Babu shakka, ‘yan uwa musulmi, cikin zagayowar lokuta akwai wa'azi, kuma akwai tunatarwa, amma ga ma'abuta hankali. Domin ko kamar jiya ne muka rufe tafsirin Ramadana a wannan bagiran namu, kuma ga shi shekara ta zagayo yau mun buɗa, wanda babu shakka akwai abin lura a cikin shi. Da yawa daga cikin waɗanda muka yi tafsir da su a bara, a bana ba da su za mu yi ba, mu ma da muka fara ba mu san lokacin da tamu za ta cika ba. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cika da imani, ya karɓi dukkanin ayyukanmu na gari, ya gafarta mana kurakuranmu ga baki ɗaya. Yau 1 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa garin Madina na da shekara 1435, wanda ya daidai da 28 ga watan Jun, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar, na da shekaru 2014. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan ranar ta kasance ranar da za mu buɗe wannan tafsirin na Alƙur'ani mai girma, rana wadda kowane musulmi yake fatar gani, rana wadda ta cika da annuri da haske cikin watan da ake ɗaure aljanu da kuma miyagun shaiɗanu ko waɗanne iri ne. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin waɗanda yake ‘yantawa a cikin wannan watan na Ramadan. Kamar yadda muka sani, ‘yan uwa musulmi, babu mafi muhimmancin al'amari ga musulmi wanda yake ƙara ƙarfafar da addinin musulunci tamkar haɗin kai da kuma ƙoƙarin kawo zaman lafiya, wanda da yawa daga cikinmu suka manta da shi. To uwa musulmi, kamar kowace shekara, muna roƙon al'umma ta musulmi, mu tsayu iyakacin tsayi mu ga cewa mun yi faɗa da shaiɗan, ko mun yi faɗa da abin da shaiɗan ya dasa a cikin zukatanmu na ƙiyayya da sauran al'amura waɗanda suke kawo ci baya ga addinin musulunci. Mun san da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce mu al'ummar musulmi faɗin duniya da kasancewa cikin saɓani da rikici a kowace shekara, farawar Ramadana zuwa ƙarewar Ramadana zuwa ma sallah ta idin layya. Mukan samu kanmu cikin tsananin saɓani, ‘yan uwa musulmi, wanda wannan yana faruwa ne babu shakka saboda irin yadda muka watsar da karantarwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya karantar da mu abin da zai magance muna dukkanin nau'i na saɓani. Mu kuma a cikin rauninmu na kasancewar mu ‘yan adam masu yawan mantuwa, mun zube karantarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam a gefe, mun ɗauki soye-soyen rayukanmu, mun ɗauki ra'ayi daga bakuna daban-daban, bakunan da ba su iya kare kansu da ƙarya ba balle su kare kawunansu da yin kuskure. Mun watsar da sunna daga bakin da bai ƙarya, bakin da yake faɗin zancen Allah tun ran da Allah ya tsaga shi har ran da ya bar duniya, bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda wannan yasa a daidai wannan lokacin kowace shekara ake samun musulmi suna ta faɗa, suna ta jefa ma juna miyagun kalamai, har ma a tafsiran Ramadana gurare daban-daban akan riƙa jefa miyagun kalmomi zuwa ga juna domin a ƙaryata abin da wancan ya faɗa, ko a ƙaryata na wancan, ko a gaskata na wancan, ko kuma menene dai. To uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu sani fa wannan azumin muna yin shi ne domin Allah. Allah shi yake sakawa da dukkanin aikin da bawa ya aikata, don haka Allah shi ke ba da ladar wannan azumin.
Idan mun sa ikhlasi, mun yi iyakacin ƙoƙarinmu, to Allah Maɗaukakin Sarki zai ba mu ladanmu. Idan ko muka ɗauki son rayuwa muka jefa a ciki, to babu shakka mun halaka, sa'an nan za mu taɓe a nan duniya balle ma a gobe kiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Kamar yadda na taɓa bayani a wannan gurin, cewa Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya karantar da mu sunnoni, sunnoni waɗanda suke aiki a jiya, kuma suke aiki a yau, sa'an nan za su ci gaba da aiki gobe har lokacin da rana ta huɗu daga mafaɗarta. Waton sunnonin Annabi sallallahu Alaihi wasallam tabbatacci, cewa a duk lokacin da wata ibada ta zo ta Ramadana, ko kuma Ramadana ya ƙare, ko kuma sallar layya ta nufato, ko kuma wani wata daga cikin watannin musulunci, to Annabi ya karantar da mu za mu nemi wata ne, za mu tashi mazanmu da matanmu, mu miƙe duk inda muke iya ganin wata, mu mayar da hankali mu gan shi. Idan mun gan shi za mu ɗauki azumi ko kuma za mu aje azumi. Idan ko ba mu gan shi ba fa, to a wannan lokacin za mu cika kwanakin wata su kasance 30. Misali a watan Sha'aban, wanda daga gare shi ne sai Ramadan. Watan Sha'aban ya kai 29. Muna neman wata, mun duba ruwa jallo, mun taka manya-manyan duwar watsu mun duba, mun hau itace mun duba, mun duba a ko'ina, mun yi amfani da na'urorinmu na zamani waɗanda suke iya ba mu ƙarfin hango abin da yake nesa. Mun hanga ba mu ga wata ba, to watan Sha'aban zai cika kwanaki 30. Idan ya cika kwanaki 30, babu buƙatar a sake dubin wata. Ran da ya cika 30 ba a dubin wata, domin babu watan musulunci da yake kwana 31. A musulunci ga baki ɗaya ba mu da Janwari, sa'an nan ba mu da Disamba, ba mu da Oktoba, ba mu da August, ba mu da watanni waɗanda suke kwana 31, kuma ba mu da February, wata wanda yake kwanaki 28. A koyaushe Annabi ya karantar da mu, watannin musulunci kwanaki 29 suke yi. Idan ko suka kwan 29 ba a ga wata ba, to za su cika kwanaki 30, wanda idan an cika 30, na 31 shine 1 ga wata. To sai gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya sa cikin irin nau'i na raunin da muke da shi mu ‘yan Adam, mun ɗauki wasu hanyoyi waɗanda sun saba makarantarwar Annabi. Muna hangen cewa muna da wani ilimi, muna da wata basira, muna da wata fahimta wadda ta zarce abin da Annabi ya karantar. Don haka muka ƙirƙiro da hanya ta abin da ake kira hisabi, ko kuma a turance suke kira astronomical calculations. Za a yi amfani da ilimi na astronomy, a yi lissafi a ce watan Sha'aban zai kwan 29 ko kwana 30. Idan aka yi haka, to ko da an ga wata ba za a kauce ma lissafin ba, labudda za a tsayu ga wannan lissafin domin ana zaton lissafin ya fi dubin wata. Har ma daga cikin malaman da suke da irin wannan ra'ayin, wani malami yake cewa, ai lissafi da ake yi na calculation na astronomy ya fi abin da hadisan Annabi sallallahu Alaihi wasallam suka karantar na dubin wata. Ya ce domin ko lissafi idan muka auna shi, za mu tarar da cewa yana zuwa ne da tabbaci, yana zuwa ne da ilimi wanda ya kira da ilmul haq, ilimi wanda yake na gaskiya, ya ce shi kuma dubin wata zato ne kurum. Domin wanda ya dubi ba mamaki ya kasance maƙaryaci ne, kuma ba mamaki ya kasance ya ga wani abu ne wanda ba wata ba, amma ya zaci cewa wata ne.
Ya ba da ainihin shaida ta cewa ya ga wata. Suka ce don haka wannan hanyar da Annabi ya karantar tsohuwar hanya ce, bai kamata a ci gaba da amfani da ita ba, tunda an samu ci gaba na kimiyya, tunda an samu na'urori na lissafi, tunda an samu ulum daban-daban waɗanda suna iya ba da damar a yi lissafi a gano wata ko kwana nawa zai yi. To sai dai kuma abin da yake da tsananin ciwo shine an samu ɓangare daga cikin manyan malaman musulunci waɗanda irin wannan shubuhar ta ɗauka, wanda yana daga cikinsu akwai wani shekhin malami wanda ya yi aiki a kan littattafan musulunci daban-daban. Ya yi sharhi na littafin Alfiya, Alfiya ta Imamu Suyuti, Alfiyar hadisi, Alfiyatul Hadis. Bugu da ƙari, ya yi aiki kan littafin Sunanu Abi Dawud, inda ya rubuta ingantacci da da'ifan hadisan da suke cikin Sunanu Abi Dawud, haka ma da Sunanu Tirmizi, Sunanun Nasa'i da Sunanu Ibn Majah. Bugu da ƙari, ya yi aiki a kan babban littafin nan na Al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Ya yi aiki a kan wannan littafin, hadisan da suka inganta ya ba su martaba ta inganci, waɗanda ba su inganta ba kuma ya raunana su. Ya yi wannan aikin aiki mai matuƙar muhimmanci, to amma kuma sai shubuha ta ɗauke shi, abin nan wanda dukkanin wani ɗan adam bai wuce shi ba, ya afka akan kuskure, ya ɗauki ra'ayin astronomical calculation sama ga abin da hadisai suka karantar. Wannan malamin kuma shine a Sheikh Ahmad Shakir, wanda babu shakka ɗaya ne daga cikin malaman hadisi. Bugu da ƙari, akwai malamai waɗanda idan sun ɗauki irin wannan ra'ayin ba za a yi mamaki ba, saboda matsayinsu na ilimi da kuma matsayinsu na aƙida. Muna da babban malami irin Sheikh Yusuf Al-Qaradawi, wanda shi ma yana da fahimtar za a iya tabbatar da shigowar watan Ramadan da kuma ƙarewar shi ta hanyar amfani da ilimin hisabi, maimakon amfani da dubin wata. Abinda Annabi ya faɗi, sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi, ya ce ku yi azumi in kun ga wata, haka ma ku aje azumi domin ganin wata. Fa in gumma alaikum, idan ko an yi muku giragizai 29 ga wata, dare ya yi amma kuma akwai giragizai waɗanda sun hana ku hangi watan, ba mamaki ya kasance watan ya fito amma ba ku hange shi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'uddu 30, ya ce ku lissafa kwanaki 30. Idan Sha'aban ya cika 30, to ba sai an duba wata ba, kashe gari shine 1 ga watan Ramadan. Annabi ya karantar da haka, amma kuma suka ce bai kamata a yi aiki da karantarwar Annabi ba, domin karantarwar ta tsufa, kuma wannan hanyar ta dubin wata hanya ce da take cike da ƙauyanci, hanya ce wadda take cike da kurakurai, amma wannan hanyar ta lissafi ita ce hanya mafificiya wadda za a zauna a yi lissafin sakan bayan sakan, a yi lissafi gabas, a yi lissafi yamma, a tabbatar da wata zai yi 29 ko 30. Wanda dukkanin malaman musulunci managarta suka ce wallahi ba mu karɓi wannan fatawar ba, ko ba mu yi na'am da wannan fahimtar ba. Daga cikin waɗanda suka mayar da martani ga irin wannan fahimtar akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci magabata, wanda aƙalla ya ba shekara 700 baya da barin duniya. Yana faɗi a littafin shi na Fatawil Kubira, juz'i na 2, shafi na 264 da shafi na 465. Sheikhul Islam yana cewa duk wanda ya ce a Daina amfani da dubar wata, a riƙa amfani da astronomical calculation. Ya ce to ni Shaikhul Islam na faɗi na ce ɗan bidi'a ne. Wannan ra'ayi ne na Shaikhul Islam, ba ra'ayina ba. Ra'ayi ne na manyan malamai waɗanda suka kai su yi ijtihadi a cikin addinin Allah. Bugu da ƙari, a littafin shi na Majmu'atul Fatawa, juz'i na 25, shafi na 132, da kuma littafin shi na Majmu'atul Fatawa, juz'i na 14, shafi na 354, shi ma yana ƙara tabbatar da haka, yana tabbatar da ba a amfani da ilimin hisabi, ba a amfani da astronomical calculation a tabbatar da wata, dubin wata ake yi kamar yadda Annabi ya faɗi. Idan kana ganin shekarun da Annabi ya rayu, shekaru ne waɗanda babu ilimin kimiyya, shekaru ne waɗanda babu karatun zamani, shekaru ne babu irin ci gaban da muke da shi na zamani. To kada ka manta da cewa mai yi wa Annabi Muhammad wahayi na ilimi, masani ne ga abin da zai faru gobe, masani ne ga abin da zai samu gobe na ilimi wanda babu shi a yau. Sa'an nan dukkanin wani abu da ake karatu, daɗa chemistry ne ko physics ne ko biology ne ko menene, to ƙalilan ne daga cikin taska ta ilimin Ubangiji, wanda a cikin faɗin ilimin shi ne yake karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka kada ka ɗauka sunnar Annabi ba ƙauya ce, babu abin da ya kai wayewar sunnar Annabi Muhammad. Domin ko a duniya babu wanda ya waye tamkar Annabi Muhammad. Duk yanda ka buɗe ido, ka zama ɗan yawon buɗe ido ka waye, za ka iya cewa ka je Ingila, ka ce ka je America, ka je Germany, ka je France, amma ba za ka ce ka je saman sama ta bakwai ba. Shi ko Annabi Muhammad an je da shi saman sama ta bakwai, ya yi magana da Allah ba tare da tahinta ba, sa'an nan ya ga hasken Ubangiji. A lokacin da aka tambaye shi, ya Rasulallahi, hal ra'aita rabbaka, ka ga Ubangijinka? Faƙala, sai Annabi ya ce, nurun anna arahu, ya ce ai haske ne ke gurin, ƙaƙa za a yi in gan shi da irin waɗannan idanun nawa? Domin ko ba a iya ganin Allah da waɗannan idanun ko? To amma kuma ya ga hasken zati, ya ga hasken Ubangiji, ya taka bagiran da mala'ika Jibrila bai kai ba, don haka babu wanda ya kai wayewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bugu da ƙari, wani babban malami da ake kira Ibn Qudama al-Maqdisi a littafin shi na Al-Mughni shi ma ya tabbatar da cewa bid'a ne amfani da ilimin astronomy. A koyaushe musulmi su sani dubin wata ake yi, idan an samu shaida ta cewa an ga wata, shaidar da aka gamsu da ita to a ɗauki azumi, in lokacin ajewa ne kuma a aje azumi. Idan ma ƙarya ne suka yi to su da Allah, mu dai mun yi ɗa'a ne ga Annabi, su mu li ru'yatihi wabtiru li ru'yatihi. Annabi ya karantar da mu idan an ga wata mu ɗauki azumi, idan kuma an gan shi mu aje azumi. Mun yi ɗa'a ga Annabi, in ƙarya aka yi mana, aka ba mu shaidu na ƙarya muka ɗauka, Allah ya sani, bai kama mu da abin da ba mu da ilimi a kan shi. Yana kama mu ne idan muka saba manasi, muka aje hadisin Annabi, muka ɗauki ilimi na malaman astronomy, wanda yawa yawansu ma ba musulmi ba ne, yawa yawansu ba su taɓa shaƙan ƙamshin musulunci ba. Majority nasu ma pagans ne, ba su da ko addini, la haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, Imamun Nawawi ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman musulunci, shi ma ya tafi akan wannan ra'ayin na cewa a dubi wata a watsar da ilimin hisabi. Ka duba littafin shi na Raudatut Talibin, juz'i na 2, shafi na 347. Bugu da ƙari, Al-Hafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajirin Al-Asqalani ya tabbatar da haka.
Ibn Kasir ya tabbatar da haka, Imamul Qurtubi ya tabbatar da haka, Ibn Jarir at-Tabari shi ma ya tabbatar da haka. Kafatanin malaman musulunci tun daga sahabban annabi, farawa da sayyidu sahaba as-siddiqul akbar, har zuwa ga ɗan autan sahabbai, gabaki ɗayansu sun ce a ɗauki dubin wata a aje ilimin astronomy. Don me? Domin ko dubin wata shi annabi Muhammad ya karantar. To sai masu ra'ayi na cewa kada a dubi wata, a yi aiki da ilimin astronomy suka ce, to ai annabi ya ce inna ummatun ummiya, ai mu al'umma ce ummiya, la naktubu wa la nahsubu, ba mu iya rubutu ba kuma ba mu iya karatu ba, kamar yadda suka fassara. Ba mu iya rubutu ba ko ba mu iya karatu ba. Ya ce to tun da annabi ya ce ba mu iya rubutu ba, ba mu iya karatu ba, don shi ne za mu yi dubin wata. Suka ce to yau kuma mun iya rubutun, mun iya karatu. Ku dubi inda mutum yake fito na fito da sunnar annabi. Annabi ya ce ba mu iya rubutu ba, ba mu iya karatu ba. To yau kuma su da suke ‘yan bana sun iya rubutun, sun iya karatun, don haka za su mayar ma annabi martani. La haula wala quwwata illa billah. Abinda annabi ke nufi cikin wannan hadisin shine mu al'umma ce ummiya, ba mu rubuta kwanakin wata, bi ma'ana ba mu yin kalanda ta watan musulunci. Wala na hasubu, ko ba mu yin amfani da ilimin hisabi wajen tabbatar da watannin musulunci. Ashaharu hakaza, ashaharu hakaza. Annabi ya daddatsa bayani, yayi bayanin yadda wata yake. Amma ba annabi yana nufin su a zamanin ba su iya rubutu da karatu ba, amma nan gaba masu rubutun da karatun za su zo. To in sun iya rubutun, sun iya karatun, duk abin da rubutunsu da karatunsu ya ba su, su yi aiki da shi su aje sunna. Annabi bai faɗi haka ba. Don haka ‘yan uwa musulmi, a yi ƙoƙari a kiyaye abin da malaman musulunci suka rayu gare shi tun daga as-siddiqul akbar, sayyidu sahaba, wallahi har gangarowa da ga tabi'ai irin su Sa'id bin al-Musayyib, aka gangaro zuwa ga atba'ut tabi'in irin su Imamu Daril Hijira, Imamu Malik bin Anas, alimul Madina, aka gangara aka cimma irin su Imamul Bukhari, Imamul Muhaddisin, aka ci gaba da tafiya aka cimma irin su Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi, tafiya bata ƙare ba aka cimma irin su Ibnu Abdulbarri Annamari, tafiya ta ci gaba da tafiya aka cimma irin su Shaikhul Islam Ibn Taymiyya, tafiyar ta ci gaba da tafiya aka cimma malamai daban-daban su Imamu Sayyuti da makamantansu har zuwa ga su ɗan Fodiyo. Malaman musulunci sun ce a dubi wata, kada a yi aiki da ilimin hisabi. Don haka duk wanda ya fi su iyawa, ya fahimci cewa ya fi as-siddiqul akbar fahimtar addini, ya fi al-Faruq fahimtar addini, ya fi Usmanu fahimtar addini, ya fi Ali fahimtar addini, ya fi su Imamu Malik fahimtar addini, to yayi addinin shi yadda ya fahimta. Mu kan dai mun san ba mu kai su ba. Da za a tara dubun dubatar mu ba za mu kai ga as-siddiqul akbar ba. Na tabbata wannan, kuma dukkanin malaman sunna sun tabbatar da haka. To tunda ko haka ne, ashe wajibi ne mu tsayu akan karantar wasu. Bugu da ƙari, masu gani a lokacin annabi ba a iya rubutu ba, babu shakka hadisai sun zo masu nuna cewa an iya rubutun, sai dai rubutun bai yaɗu ba. A lokacin mutane ba su dogara da rubutun ba, mutane ne da Allah ya yi da ƙarfin ƙwaƙwalwa, waɗanda sun fi dogara da har da su bisa ga abin da suke rubutawa. Mu sai mu kira shi rauni gare mu, kasancewar mu idan ba mu rubuta ba aka kwan biyu aka lalabe mu sai a tarar da mun manta. To su ƙwaƙwalwa ce wadda Allah ya halitta ya ƙarfafa, ya ba matuƙar girman harda, ta yadda duk abin da suka haddace, to yana da wahala su manta shi.
Mutane ne waɗanda, kamar yadda na taɓa bayani a wannan bagirin nawa, wasu daga cikinsu idan sun shiga kasuwanni rufe kunnuwansu suke yi domin kada su harrice cinikin da ake yi. Don haka ba su damu da a rubuta ba, da yawansu idan an faɗi sun ji to shi kenan ya tabbata. Da za ka karanta aya 100 yanzu na Alƙur'ani su saurara, bayan shekaru 40 ka bincike su, za su baka ayoyin nan 100 kamar yadda ka karantar da su. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su. Daga baya ne rauni na shigowa, rauni na shigowa har aka cimma ire-irenmu, waɗanda ƙwaƙwalwarsu ba ta iya aje komai, ilimin gabaki ɗaya yana cikin littattafai a ce, da za ka riƙe littafin da muke amfani da shi, to da za ka bar mu zaune muna dubin jama'a, domin ko ilimin ba a cikin ka yake ba, cikin littafi yake. Amma in ba haka ba, ka duba a lokacin irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wanda na ce muku a zamana nan gurin shekarun da suka wuce yana da hadisi miliyan 1 ga kanshi. Yana da hadisi miliyan 1 ga kanshi. Sai ku dubi wace irin ƙwaƙwalwa ce. Sa'an nan ba shi kaɗai ba ne, akwai malaman da suke da sama ga hadisi miliyan 1. Idan ka ce ka lalaba malamai masu hadisi 300,000, to za ka samu makaranta ɗaya ga baki ɗayanta almajiran ba wanda bai da hadisi 300,000 da kanshi. To sai ka tara dukkanin littattafan ka gani hadisi nawa ne ke ciki. To ina kai ina ja da irin waɗannan mutanen, wanda babu shakka akwai rashin ladabi mutum ya buɗe baki ya yi irin waɗannan maganganun ga waɗancan malaman. Bugu da ƙari, akwai sababbin musulunta waɗanda suke a ƙasashen Turai, wasu daga cikinsu suna a cikin ƙasashen Europe, ƙasar Ingila, ƙasar Germany, ƙasar ina da ƙasar ina. Wasu kuma daga cikinsu suna a cikin ƙasashen America, irin United States of America, irin su Canada da makamantansu. Waɗannan mutanen sun musulunta, amma kuma akwai ƙarancin masu karantar da addini, wanda a haka suka zaɓi ra'ayi na amfani da astronomical calculation sama ga hadisan Annabi, wanda da yawa daga cikin ‘yan boko suke ƙalladuwa zuwa ga waɗannan mutanen. Suna karatu ne daga rubuce-rubucen da waɗancan mutanen suke yi, waɗanda su kansu marubutan ba su ƙosa a ilimi ba, ba su kai bakin komai ba a ilimi balle su iya soke wani hukunci wanda malamai suka tafi a kan shi. Waɗanda idan ka tara shekaru 50 za ka tarar da su da iyayensu ga baki ɗaya suna a kan addini na Kiristiyaniti, wasu kuma suna a bisa addini na Jewism, su ba musulmi ba ne. To sun musulunta, daga baya sun ɗebo wani ɓangare na iliminsu na zamani, sun gwamatsa shi da ilimin addini ba tare da hujja bayyananniya ba, ta fuskar da wannan ya haifar musu da ruɗani da kuma saɓani. Suka riƙa fifitar da astronomical calculations akan ilimi wanda Annabi ya karantar, akan hadisan da Bukhari ya zo da su a cikin Sahih, Muslim ya zo da su a cikin Sahih, haka ma ba a rasa malamai 50 da suka zo da su a cikin littattafansu daban-daban. Suka watsar da waɗannan hadisan suka ɗauki astronomical calculations, wanda da yawa daga ciki ‘yan boko sukan ruɗu da waɗancan mutanen. To wallahi babu shakka idan ka ce ijima'i ne na malamai cewa ana ɗaukar azumi a aje azumi a yi layya da sauran watannin musulunci ta hanyar dubin wata ba ta ilimin hisabi ba, to wallahi ka faɗi gaskiya ba ka yi ƙarya ba. Domin ko kamin a samu irin su Ahmad Shakir, ijima'in waɗanda ake lissafawa a cikin ijima'i Ya riga ya tabbatu da cewa ba a aiki da ilimin hisabi, ana aiki da dubin wata domin ɗaukar azumi da kuma aji azumi. Don haka ‘yan uwa musulmi mu kiyaye. Bugu da ƙari, ‘yan uwa musulmi, wasu daga cikinmu suka ruɗu da wata kalanda wadda ake kira Ummul Qura Kalanda, Ummul Qura Islamic Calendar, wadda take zuwa ɗauke da watanni na musulunci, wani wata ta bashi kwana 29, wani wata kuma ta bashi kwana 30. Sai a ce to ai wannan kalandar a Makka aka buguta, kuma abin da ke cikinta Sha'abana zai kwan 30, don haka ba za mu wahalar da kanmu dubin wata ba. To uwa musulmi, irin wannan maganar tana da jawabi biyu. Akwai amsoshi biyu da ya kamata a bayar ga dukkanin wanda ke irin wannan maganar. Amsa ta farko ita ce, za mu tabbatar musu da cewa ba Makka ake kwaikwayo da su ba, Annabi Muhammad ake kwaikwayo da shi. Domin ko mutanen Makka su ne waɗanda suka kori Annabi daga garin Makka, kuma su ne suka zubar da jinin Annabi, su ne suka zubar da jinin sahabban Annabi. Don haka ba su ake kwaikwayo da su ba, ana kwaikwayo ne da karantawar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi da za ka samu balarabe wanda ya fi kowane balarabe zama baƙuraishi, ka samu baƙar fata wanda ya fi kowa baƙi, ko ba mamaki ma ya kasance shege ne, an haife shi ba ta auren sunna ba, ya faɗi hadisin Annabi, wancan balaraben ya faɗi son rayuwar shi, to wallahi wajibi ne ka ɗauki maganar wannan baƙar fatar wanda yake shege, ka aje maganar wancan baƙuraishi wanda yake cikin ƙabilar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka saukar da Alƙur'ani da harshen shi. Domin ko Annabi ake biya ba gari ba. Na biyu kuma shine, ya kamata kowane mutum idan zai furta magana, to ya zanka tsayawa ya nemi cikakken ilimi a kanta. Domin ko wannan kalandar Ummul Qura Islamic Calendar, jami'ar da ke bugata, wadda ake kira King Abdulaziz University of Science and Technology, sun ce muna buga wannan kalandar ne ba don a yi aikin musulunci da ita ba. Muna yin ta ne domin biyan albashi a ofis. Muna yin ta ne domin jirage masu tashi. Idan aka dogara ga dubin wata a yi biyan albashi a ofis, to wani wata 29 yake, wani 30 ko? Za a riƙa samun bambance-bambance waɗanda sai in watan ya ƙare an dubi wata an gansu, sa'an nan ake iya samun haƙaƙewa. Misali, wanda yake son ya yi wata tafiya, mu ɗauka a jiya Juma'a 29 ga watan Sha'aban. To yana so ya yi tafiya daga garin Makka zuwa wata ƙasa a wata Juma'a, wadda wannan Juma'ar idan ta zo, ta yiwu ta kasance ita ce 7 ga watan Ramadan. In ko ba a ga wata ba, za ta kasance 6 ga watan Ramadan. To idan ya je airport, ba zai rubuta musu Juma'a ba, kwanan wata zai rubuta. 6 zai rubuta ko 7. Idan ya rubuta 6 ya zo 29 ya yi, kun ga jirgin shi zai tashi ran Alhamis ko? Ba ran da yake so ba, shi kuma Juma'a yake so. Idan ko ya sama watan 7, ya ce 7 ga wata zai tafi, aka samu watan ya yi kwanaki 30. Kun ga Asabar zai yi tafiyar kenan, shi kuma Juma'a yake so. To domin gudun irin waɗannan matsalolin, sai hukumar Saudiya ta ce, ya kamata a yi watanni kala biyu. Kala na farko shine wanda ake tabbatarwa da dubin wata.
Irin wannan watan kuma da shi ake ibadodi ga baki ɗaya. Sa'an nan akwai wata na biyu shi ko wanda da shi ake albashi a ofis, wanda da shi jirage ke tashi a airport, wanda da shi ake aikace-aikace dai na ofis ga baki ɗaya. Kamar yadda mu a nan Najeriya muna azumi ga watannin musulunci ko? Rajab, Sha'aban, Ramadan da makamantansu. Wajen biyan albashi fa muna amfani da January, February, March, April, May ko? To su kuma suna kyamar su yi amfani da January, February wajen biyan albashi. Domin ko January da February da March sunayen gumaka ne. Su ko suna tsoron su yi amfani da sunayen na gumaka. Sai suka ce to mu yi wata kalanda ta albashi, ta aikace-aikacen ofis, ta tashin jirage a airport, wadda za mu riƙa zaɓar ma wata abin da muka so ya yi, nan mu zaɓi 29, wani wata mu zaɓi 30. Amma idan za a yi ibada, to wannan kalandar za a ci murmuye ta, a watsar da ita, a ɗaga kai sama a dubi wata. Har ma suka buɗe majalisa ta dubin wata. Suna da majalisoshi cikin Saudiya, majalisa shidda ta dubin wata. Akwai majalisa wadda take a ainihin Alkasim, akwai majalisa wadda take a Tabuk, akwai majalisa wadda take a Asim, akwai majalisu daban-daban cikin garin ko kuma in ce ƙasar ta Saudiya. Bugu da ƙari akwai kwamitoci ƙarƙashin waɗannan majalisoshin, wanda daga ciki akwai manyan malamai, daga cikinsu akwai manyan alƙalai, daga cikinsu akwai manyan gari da makamantansu. Akwai na'urori musamman da ake amfani da su, ana dubawa domin su ƙara fitowa da wata ga hili idan ya bayyana. Don shi sai suka sanya babban malaminsu ya yi sanarwa ga duniya, ina masu ƙoƙarin amfani da Ummul Qura Islamic calendar, to su sani sun yi a banza, domin mu ba da wannan manufar muka yi ta ba. Sai aka tura Allamatul Jazira bin Baz ya fito ya ce duk wanda ya ce muku Saudi Arabia na amfani da wannan kalandar, to ka faɗa mishi ni Allamatul Jazira bin Baz na ce maƙaryaci ne. Bugu da ƙari Muhammad bin Saleh Usaimin shi ma ya tabbatar da haka. Bugu da ƙari majalisa ta alƙalai ta ƙoli ta ƙasa ita ma ta fito ta faɗi haka. Wanda dukkanin wannan abu ne wanda yake sananne ga da yawa daga cikin mutane. To amma kuma bai hana wasu daga cikin mutane waɗanda suke nema a yi ta fitina, a yi ta musiba cikin musulmi ba, bai hana su watsar da abin da sunna ta karantar ba, su koma suna ta kufan baki suna ta faɗa domin tabbatar da astronomical calculation. Sai ka duba who is the father of modern astronomy, sai ka duba kuma wane ne shugaban musulmi, uban musulmi na duniya ga baki ɗaya. To uban musulmi ya ce, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Shi kuma shugaban astronomers na duniya ya ce a'a, kada ku dubi wata, ƙauyanci ne, ku komo ku dubi calculators naku, ku auna da wasu formulas, ku fitar da kwanaki, wata kwana 30 zai yi ko 29. Ya ce ya fi abin nan da Annabi Muhammad ya karantar da ku. La haula wala quwwata illa billah. Wanda babu shakka wannan kuskure ne. Bugu da ƙari, wajibi ne ga al'umma, mu talakawa da kuma manyan gari, mu san da cewa addinin nan na Allah ne, ba haja ce tawa ba ko ba haja ce ta kowa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko wannan addinin ta hanyar Annabi Muhammad. Duk abin da annabi ya karantar musulunci ne, duk ko abin da bai karantar ba ba musulunci ba ne. In ko haka ne, a ce labudda mu mayar da dubi zuwa ga abin nan da annabi ya karantar da mu. Duk da yake annabi ya karantar da mu wani hadisi cewa lokaci zai zo Sa'ad da za a riƙa faɗa da gaskiya, ana faɗa kuma da masu ƙoƙarin kafa gaskiya. Lokacin da sunna za ta ƙare, babu abin da zai rage face birbishinta. Lokacin da malamai za su ƙare, babu waɗanda za su rage face jahilai, su nema mutane fatawa ba da ilimi ba. Dama dai su sun ɓace, sa'an nan suna ƙoƙarin ɓatar da wasu. To babu shakka abin da muke ciki a yau na ainihin ruɗani da tashin hankula da fitintunu, ‘yan uwa musulmi, babu shakka wannan yana nuni da cewa fa lokacin nan da annabi ke ishara yana fa daɗa isuwa, yana daɗa gurgusuwa zuwa gare mu. Don haka mu yi ƙoƙari dukkanin iyakacin ƙoƙarinmu, mu ga cewa mun tsayu akan sunnar annabi, mun rayu a kanta, duk yanda aka yi a fisge ta daga gare mu, kada mu bari a fisge ta. To sai dai a ɗayan ɓangaren kuma, mu san da cewa haɗin kan musulmi wajibi ne, ba zaɓi ba ne. Babu zaɓi, wajibi ne musulmi su haɗa kai su kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Domin ku ayoyi a cikin Alƙur'ani ba iyaka, hadisai a cikin littattafai daban-daban sun zo suna karantar da wajabcin musulmi su haɗa kai su kasance al'umma ɗaya. Kuma a duk lokacin da musulmi suka wawwatse, suka wagare, to babu shakka a daidai wannan lokacin ƙasƙanci zai hau kansu, za su tsinci kawunansu a cikin mafi girman ƙasƙanci, kamar yadda muke hange a yau. Domin ko babu mutanen da aka rena, babu mutanen da aka wulaƙanta, ko babu mutanen da ake cin zarafinsu a doron ƙasa a wannan zamanin namu tamkar al'umman musulmi. Wannan abu ne wanda na sani, kai ma ka sani. A ko'ina a faɗin duniya musulmi ne ake ta ƙoƙarin a cuta ma, su ake aibanta ma, ba su da maga'isa ko ba su da wani wanda yake iya tarbe musu faɗa. Hasali ma ana amfani da mara gurbi daga cikin musulmi domin faɗa da addinin musulunci. To wajibi ne gare mu mu haɗa kanmu. Sai dai a kowane lokaci haɗin kai fa yana da sharuɗa kuma yana da ƙa'idodi. Da za mu haɗa kanmu a kan ƙarya, to wannan haɗin kan namu musulunci ba zai lissafa shi a matsayin haɗin kai ba. Bugu da ƙari, da za mu haɗa kai a kan ɓangaren gaskiya da ɓangaren ƙarya, shi ma wannan haɗin kan musulunci bai ɗauke shi a matsayin haɗin kai ba. Labudda idan za mu haɗa kai, mu haɗa kai a bisa ga karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haɗin kai a kan sunna, wadda da sunnar nan ce musulunci ya samu ɗaukaka a lokacin annabi. Da sunnar nan ce musulunci ya samu ɗaukaka a lokacin sahabbai. Haka ma magabatanmu sun samu abin da suka samu na ɗaukaka ne saboda ƙoƙarin riƙo da sunna. To amma sai ga mu mazuwa baya mun maye musu, muna faɗin abin da ba mu aikatawa, sa'an nan muna aikata abin da ba a hore mu ba. Mutanen wannan lokacin muna iddi'a'in musulunci amma rayuwarmu ba musulunci ba ce. To babu shakka babu abin da zai haɗa kanmu a wannan lokacin in dai ana neman haɗin kai na gaskiya, ‘yan uwa musulmi, face gaskiya, wato face sunna. Idan da ni da kai da shi kowannenmu ya aje ra'ayin kanshi, ya ɗauki karantarwa ta gaskiya tsagwaranta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi aiki da ita, to babu shakka za mu samu kanmu cikin haɗin kai. Bugu da ƙari, za mu rinjaye maƙiyanmu waɗanda suke tsintar mu ɗai bayan ɗai a kowace ƙasa daga cikin ƙasashen duniya.
Babu wani yanki inda musulmi suke da yawa face ana tsintar mu ɗai bayan ɗai a wannan lokacin. To idan muka ɗauki sunna muka yi riƙo da ita, to babu shakka ‘yan uwa musulmi, Allah Maɗaukakin sarki zai mayar muna da kwarjininmu. Mu wayi gari mu ne mafi izza a doron ƙasa, mu wayi gari sai mun yi sa'an nan Yahudawa su kwaikwaya, maimakon sai sun yi sun watsar sa'an nan mu dawo muna kwaikwayo. To wallahi wannan bai yiwa sai bisa ga fahimta ta sunna. Bugu da ƙari, kada rikicin wata ya kasance abin farin ciki zuwa gare mu, domin ko da yawa daga cikin mutane a irin wannan gabar sai daɗa ƙara shiga cikin annuri suke yi, suna farin ciki, domin an cimma abin da ake so, kan musulmi ya ƙara rabuwa, saɓani ya ƙara kutsowa a cikin al'ummar musulmi, fitintinu sun ƙara matsowa zuwa ga musulunci. To sai haga mutane suna ta farin ciki, wasu suna kai da komo, suna ƙoƙarin yaɗa jita-jita da maganganu waɗanda suka yi kama da jita-jita, wanda babu shakka wannan ba al'ada ce ta musulmi ba, al'ada ce a lokacin annabi wadda aka sani ga munafukai, al'ada ce ta irinsu ɗan Ubayi bin Salul, waɗanda suka rayu suna bayyanar da musulunci ga fili amma suna ɓoye kafurci a cikin ƙirazansu. Su kaɗai ne suke ganin saɓani da musiba sun kusanta musulmi, amma kuma su wayi gari cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Musulmi na gari kam abin da aka sani, da wata matsala ta shigo cikin musulunci wadda za ta iya kawo rabuwar kan musulmi, to gwamma a wayi gari mahaifin shi ya bar duniya, mahaifiyar shi ta bar duniya, matan shi sun mutu sun bar duniya, ‘ya'yan shi gabaki ɗaya sun bar duniya, dangin shi sun bar duniya, ƙabilar shi sun bar duniya, dukiyar da ya mallaka ta ƙare, sa'an nan gashi cikin tashin hankali, gaba kura baya zaki, tashin hankali sama ga ƙasa. Mai imani gwamma ya tsinci kanshi a cikin haka da musulunci ya tsinci kanshi cikin yanayin da yake a yau. To amma kuma abin ban takaici, sai ka ga mu musulmin mu ne muke ta ƙoƙarin ruru ta wutar fitina ko? Muna ta zagayawa da ƙarerayi da jita-jita. To menene manufar waɗannan ƙarerayin da jita-jita? Ai duk wanda yake kai da komo yana ba da labari ga al'ada, abin ya yi mishi daɗi ko? Mun ko san musulmin kirki bai yiwa rayuwar shi ta yi daɗi ya ga saɓani yana kasancewa tsakanin al'ummar musulmi. Mu kalli abin da ya faru lokacin sahabbai. Abdullahi bin Mas'ud, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ɗaya ne daga cikin sahabban annabi, ɗaya ne daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, kuma ɗaya ne daga cikin manya-manyan sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana da ra'ayi, idan tafiya ta kama ka a hali na tafiya, to bai halatta ka cika sallah ba, labudda kai salatul musafir, wato labudda ne ka sallaci azahar, la'asar da isha raka'a biyu maimakon raka'a huɗu huɗu. To amma kuma a ɗayan ɓangaren shugaban musulunci na wannan lokacin, wanda ake kira Usmanu bin Affan, wanda ɗaya ne daga cikin khalifofin nan shiryayyu, ɗaya ne daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, kuma ɗaya da ake samu a sahun gaba cikin kowane aiki na alkhairi a lokacin annabi. Shi kuma yana da ra'ayin cewa kana iya ka cika mana.
Domin cewar da aka yi ka sallaci raka'a biyu biyu ga salloli masu raka'a huɗu a halin tafiya, ya ce wannan ya faru ne a matsayin rangwame, ba ainihin a matsayin cilas ba. Khalifa Usman bin Affan ya karantar da wannan fahimtar tashi a garin Madina, shi kuma Abdullahi bin Mas'ud ya karantar da tashi fahimtar a ƙasar Kufa. To wata rana an haɗu a gurin aikin haji, sai mabiya Abdullahi bin Mas'ud suka ce babu shakka su a nasu gani kuma a tasu fahimta wajibi ne kowane musulmi ya tabbatar da cewa ya yi salatul musafir a hali na tafiya. Su kuma ɓangaren ɗaliban da suke garin Madina suka ce a'a, mu ka an karantar da mu cewa rangwame ne, wanda ya so ya yi aiki da shi, wanda bai so ba kuma yana iya watsar da rangwamen. Sai yaya ta kasance tsakaninsu. Da aka zo garin ba da sallah, sai khalifa ya shiga gaba, ya ba da sallah ya cika raka'o'in shi huɗu. Alhalin kasancewar Abdullahi bin Mas'ud da magoya bayan shi, ga baki ɗayansu suna cikin sallan. Magoya bayan Abdullahi abin da suke jira, Abdullahi ya furta cewa ba zai aminta da a cika sallah ba. Kun ga sai su koma gefe su yi tasu sallah ko? To amma kuma shi Abdullahi bin Mas'ud da yake faqihi ne, ko mai yawan ikhlasi, sai ya hango ma musulunci abin da musulmi na wannan lokacin, abin da da yawa daga cikin ɗalibai a wannan lokacin ba su iya hangowa. Dama Hausawa sun ce abin da babba ke hangowa, yaro ko ya hau tsani bai hango shi ko? To don haka ya hango abin da ɗalibai ba su hango ba, sai ya shiga aka yi sallan tare da shi. Ganin ya shiga, kuma shi ne jagoran shi, sai al'umma shiga baki ɗaya suka shiga aka yi sallar. Ana kammala sallah sai suka kewaye shi. Ya Abdullah, kai fa kai muna fatawa ta cewa bai halatta a cika sallah a hali na tafiya, labudda a yi salatul musafir. To amma kuma ga ka cika a nan, kuma alhalin kasancewar kana matsayin matafiyi. Sai ce musu innal khilafa sharrun, na cika sallah ne domin kada in kawo saɓani, domin ko saɓani fitina ne. Da a lokacin Abdullahi ya ja daga ya koma gefe ya yi tashi sallah tare da tashi jama'a, to da ba mamaki har yau a kawo har wannan zamanin namu ana sallolin jam'i daban-daban a cikin masallacin harami da ke garin Makka da sauran masallatayyanmu na musulunci a ainihin gurare daban-daban a cikin ƙasa. Wanda kun ga cewa gudun saɓani ya sa Abdullahi bin Mas'ud ya aje fatawa wadda yake ganin wajibi ne a yi aiki da ita ko? Ya ɗauki abin da yake shine maslaha ga al'umma. To wannan ya isa ya sa mu fahimci matsayin saɓani a gurin sahabbai. Babu abin da sahabbai suke munanawa daga cikin aikin da musulmi ke aikatawa a yau wanda ya wuce ƙoƙarin raba kan musulmi, ƙoƙarin kawo saɓani, rashin jituwa da kuma rashin fahimtar juna ga musulmi a cikin wannan lokacin namu. Ta hanyar fara azumma lokuta daban-daban da kuma ƙare su a lokuta daban-daban. Sai dai a ɗayan ɓangaren kada a manta cewa malamai sun yi saɓani game da hukunci ɗaya wanda ya wajaba duniya ta yi aiki da shi domin tabbatar da ainihin watannin musulunci. Malamai sun yi saɓani, ɓangaren malamai suka ce, babu shakka idan aka ga wata a ƙasa ɗaya to ya lizimci kowa da kowa a duniya. Wannan shi kaɗai ne zai kawo Ittihadul kalima, waton kaɗaituwar kalmar musulmi, abinda zai iya sa mu dunƙule mu koma tsintsiya ɗaya ma'auninki ɗaya. Wasu malamai suka ce a'a, dukkanin al'umma waɗanda suke ƙarƙashin jagorancin wani jagora ɗaya, suka ce to babu shakka za su yi amfani da ganin wata ɗaya. Amma idan suna ƙarƙashin jagorori daban-daban fa, masarautar da suke ƙarƙashinta ta bambanta da masarautar da ke gari kaza. Suka ce to a wannan yanayin babu shakka wajibi ne ga al'umma, kowace al'umma ta yi makanta nata gani, kada a ce sai an haɗa gani ga baki ɗaya. Suka ce ya wajaba mu a nan Najeriya mu yi makanmu namu gani, mutanen Nijar su yi makansu, mutanen waccan ƙasar. Suka kafa hujja da hadisin Muslim, hadisin Kuraib, inda ɓangaren malamai suka ce a'a, wajibi ne idan an ga wata dukkanin al'ummar da ke cikin wannan nahiyar ta duniya su ɗauki azumi ko kuma su aji azumi. Abin nufi a nan, dukkanin al'ummar da ba su da bambancin lokaci mai tsawo tsakaninsu, kamar Najeriya da Saudiya ko? Duk da yake muna da nisa tsakaninmu da su, to amma muna da bambancin awa 2 ne ko? Don haka muna amfani da ganin wata ɗaya ne, domin muna nahiya ɗaya. Kamin ya kasance ba ku nahiya ɗaya, aƙalla sai kun samu bambanci na sa'o'i masu yawa tsakaninku. Ba mamaki ya kasance bambanci ne na sa'o'i 20 ko sa'o'i 18 ko 16 ko 12 ko abin da yake tsakanin waɗannan lambobin da na ambata. Suka ce to idan ya kasance akwai irin wannan bambancin babu matsala, kuna iya ku ɗauki azumi daban sa'an nan ku aje shi daban. Domin daman Allah ya halicci duniya ba don a yi ibada a faɗin duniya cikin lokaci ɗaya ba. Da yana son haka ko da ya sanya duniya ga baki ɗaya ta kasance lokaci ɗaya. To sai ya sanya bambancin lokaci tsakanin guri da guri. Inda a karatun da muka yi bara na babu misalin wata ƙasa ko kuma in ce wasu ƙauyuka, wasu garuruwa. Kilomita 4 ke tsakaninsu, amma kuma akwai bambanci na awoyi kusan 24 tsakaninsu. Ta yadda waɗannan suna na ranar Juma'a suna sallar Juma'a, wayancan suna can ranar Alhamis suna sallar Azahar. Kuma abin da ke tsakaninsu kilomita 4 ne kurum, ko kuma abin da bai zarce kilomita 4 da yawa ba. Wannan garin yana cikin ɓangaren ƙasar Rasha da ake kira Big Diomede. Wancan kuma ɗayan yana cikin ɓangaren ƙasar Alaska cikin United States of America, garin da ake kira Little Diomede. Akwai bambancin sa'o'i kusan 24 tsakaninsu, wanda duk da Kirista, wayanga suna nan 25 ga watan Disamba suna Christmas, wayancan na can 24 ga wata, sai gobe sa'an nan za su yi Christmas. Ashe duk da Kirista ba su Christmas ɗaya rana, akwai bambanci na lokaci. Bugu da ƙari malaman suka ce sai a kalla kuma ta wata fuska, za a tarar da cewa sallah tana gaba ga azumi ko? Domin ita ce a azamul ibadat, ita ce ta biyu a cikin shika-shikan musulunci biyar. Amma kuma ga shi faɗin duniya ba lokaci ɗaya ake yin ta ba. Sadda muke azahar wasu na can na la'asar, a daidai lokacin wasu na can na magariba, wani wasu na can na isha'i, wasu na can na subahin. Mun yi sallah lokaci daban-daban ko? Amma idan mun yi sallar da manufa ɗaya, sai ta kasance sallah ɗaya kenan, ta kasance sallar mu ta kasance abu guda. Saɓawar lokaci bai nuna cewa ba kanmu ɗaya ba, a'a yana nuna saɓawar mazauninmu, saɓawar ƙasashenmu, saɓawar yankin da muke rayuwa a cikin shi bisa doron ƙasa. Bugu da ƙari, Malaman suka ce azumin ma kuma idan aka ɗauke shi bisa ga ma'auni na fahimta, za a ga bai taɓa yiwa duniya a yi azumi lokaci ɗaya. Suka ce domin ko tauqitul yaumi, lokacin azumi na yini, mun ga a kowane yini shine huduwa alfijir zuwa faɗuwar rana ko? To ai huduwa alfijir zuwa faɗuwar rana ya saba daga ƙasa zuwa ƙasa. Lokacin da kuke sallah a zahar, wasu na can na buɗe baki, wasu kuma suna can suna sahur. Ashe ko kun yi azumi lokaci daban-daban, amma tun da dukkaninku ga baki ɗaya don Allah kuka yi, to azuminku abu ɗaya ne. Da haka waɗannan malaman suka ce saɓawar lokuta na azumi bai nuna rashin haɗin kai, matsawar dai akwai saɓawar yanayi. Idan ku kuna Najeriya, su kuma suna US, United States of America, ko kuma wasu na Rasha, wasu na ƙila ƙasar Spain ko makamancin wannan. Abin nufi dai shine ya kasance akwai nisa mai tsawo ta yadda lokacin da waɗanda ke yini, waɗanda ma suna can cikin dare, ko lokacin da waɗancan ke cikin dare, waɗannan na nan cikin ainihin yini. To irin wannan malamai suka karantar da cewa babu shakka bai da illa don an samu saɓawa, don an yi azumi daban-daban. Amma idan ya kasance a cikin gari guda ne, to babu shakka wannan musiba ne. Wanda sama ga haka yana faruwa a cikin al'ummar mu ko, ta yadda a gida ɗaya yau waɗannan su ɗauki azumi, gobe kashi na biyu su ɗauka, jibi kashi na uku su ɗauka. Ya zan an fara azumi cikin gida ɗaya a cikin ranaku uku daban da juna. Wanda wannan babu shakka yana nuna irin kasawar da ke gare mu mu musulmi, domin addinin musulunci bai da kasawa, sai dai mu musulmi muke da kasawa, wanda wannan ya ja mana wulaƙancin da muke ciki a yau, kamar yadda kuka sani, kamar yadda ni ma na sani, kamar yadda babu wani mai musu da cewa musulunci yana cikin tashin hankali, yana cikin ruɗani a yau. Don haka yau uwa musulmi, mu sa niyya ta gari a cikin zukatanmu, mu yi azumi don Allah. Sa'an nan mu kasance masu tsananin kwaikwayo da karantawar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kowane aiki. Mu kuma shaidi cewa duk abin da ya saba makarantar Annabi, wannan abin rusasshe ne a musulunci, ba za a sai shi koda taro ba, balle har ya matsayin da za a iya tunkuɗa aya Alkur'ani ko kuma hadisi domin ainihin a ɗabbaƙar da shi. Don haka wajibi ne gare mu, mu miƙe, mai ta karatu, mu san hukunce-hukuncen Allah, sa'an nan mu sanya su a cikin aiki, mu san hukunce-hukuncen watanni na musulunci, mu sanya su a cikin aiki, domin mu samu tsira a wannan rayuwar tamu ta duniya gabanin mu tsinci kanmu a cikin kaburburanmu, haka ma gabanin mu wayi gari a yini wanda uwa ke gudun ɗanta, uba ke gudun ɗanai, mata ke gudun miji. Yini wanda wata rayuwa ba ta amfana ma wata rayuwa da komai, sai fa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da iko a yi ceton shi, shi kaɗai ne yake samun rahamar Allah ta hannun wani. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya sa albarka a cikin karatunmu, ya sa albarka a cikin azuminmu, ya sa albarka a cikin rayukanmu, ya tsare mu daga dukkanin sharri na bayyane da na ɓoye, sharri na cikin dare da na yini, sharri wanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasashenmu, ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu wadata, ya ba mu ilimi na addini, ilimi mai amfani, ya ba mu ilimin addini, ilimin da za mu yi amfani da shi domin mu samu tsira a gobe kiyama, ya ba mu kuma ilimi na duniya wanda za mu yi amfani da shi domin mu kare rayuwarmu ta duniya, ko mu kare al'ummarmu ta musulmi, ko kuma in ce al'ummarmu ta ainihin musulunci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.